Gidan Giris, Gidan Giris, Gidan Giris, Gidan Giris.
Tsaya. Wallahi na gaji. Na gaji, na rantse da Allah.
Menene?
Kuɗin cefane.
Menene?
Kuɗin cefane zaka bayar. Na gaji da riƙe ƙato sindiki kamar kai a cikin gidan nan wallahi. Na gaji da riƙe ka. Kuɗin cefane zaka kawo.
Kin ce?
Kuɗin cefane. Na gaji da riƙe ka ne, ni na gaji gaba ɗaya. Haba, ba dole na kawo maza cikin gidan nan ba tunda kai ba za ka iya ɗaukan kuɗin cefane ka bayar ba.
Har da kawo maza gida.
Ƙwarai kuwa, yanzu na fara kawowa idan har ba za ka rinka riƙe gida ba. Kullum ni nake ciyar da kai, in sai hoda ka sace, in sai jambaki ka sace.
Gardi da shi kike kawo min gida.
Gardi. Ƙwarai da gaske, yanzu na fara kawowa in dai har ba za ka rinka yin abin da ya dace ba. Ba za ka ba da kuɗin cefane ba, ba za ka kawo abinci ba, sannan kuma idan na sai hoda na sai jambaki ka kwashe, eh? To wallahi yanzu aka fara, na rantse da Allah kar ka je ka kawo mana kuɗin cefane, eh.
Yanzu zan tafi gurin saurayina.
Zo nan, zo. Ina za ka je?
Zan je gurin saurayi.
To wallahi baka isa ba. Ita kanta Dije ma yanzu baka ji masifar da take yi da ita da mijinta ba akan zai mata kishiya.
Kada dai ki min tsirara.
Eh, sannan ni kuma ka ce za ka je ka min kishiya a waje, wallahi baka isa ba saboda kuɗin cefane, na rantse da Allah baka isa ba.
Za ki min tsirara.
Sai dai in maka, wallahi Allah baka isa ba, na rantse da Allah. Takun wallahi ba zan yarda da kishiya ba. Ita ma yanzu da ake ƙoƙarin yi mata ta tsaya ne?
Kada ki min tsirara.
Sai an yi. Kuɗin cefane ne kuma dole ka je ka kawo, kuma kishiya ce, baka isa ba wallahi.
Kada ki min tsirara.
Wallahi Allah sai dai na To bismillah mana, ga mari ga tsinka jaka, na rantse da Allah wallahi baka isa ba.
Za na doke ki ba.
Wallahi baka isa ba.
Cika ni.
Ba zan cika ba.
Haba masoyiya. Abin ƙauna. Haba shalele ta. A dai kuɗin cefane ba, ina fita waje ina kawo miki. Cefane dai. Ki kwantar da hankali.
Wallahi ba Allah baka isa ba.
Haba shalele. Shalele. Saurara, in dai cefane ne ina fita zan je in yi miki shopping in kawo miki. Kada ki damu.
Lallai kuwa.
Ni na gaya miki. Ki yadda ba ne bai abin ƙauna? Haba abin ƙauna. Masoyiya ta. Haba shalele.
Baka isa ba wallahi.
Shalele. Kwantar da hankalinki, in dai kayan cefane ne ina fita waje ina miki shopping. Kada ki damu, kada ki damu. Ina faɗi miki. Haba masoyiya.
Sai ka ce gaske.
Shalele ta. Da Allah. Zan cika ni mana. Ba dai kuɗin cefane ba?
Kuɗin cefane.
To kada ki damu. In dai kuɗin cefane ne, an riga da an wuce wurin.
Ka yadda za ka yi?
Insha Allah.
Ka yadda?
Na gaya miki ai ko?
Yawwa. Yawwa. Yawwa, ka san me nake so da kai?
Sai kin faɗa.
Yawwa. Ni dama abin da nake so, kaga wannan harkar daudin?
Ha?
Ka batta. Ka dawo namiji abinka.
Ko?
Eh mana. Saboda ka san wani albishir nake so in maka?
Sai kin faɗa.
Dan yanzu ma in ƙara samun ƙaruwa.
Wash! Abin ƙauna? Kada ki bari. Allah ɗan ji wani abu.
Wallahi. Da gaske.
Da Allah.
Allah. Wallahi. To kaga yanzu sai ka, eh mana. Wallahi. Kaga yanzu sai ka dawo namiji abinka, hankalin mu a kwance, ba mu da wata damuwa. Eh mana.
Allah.
Eh mana. Ai,
Na ji daɗin karaba dai in dai kuɗin cefane. Kwantar da hankalinki.
Ko? Da gaske? Sannan dan abun kwaɗayin nan. Wa ka san menene?
A sai kin faɗa.
Sannan kuma in ka fita da Allah ka ɗan taho min da ɗan irin ɗan abin taɓa wannan. Ka san yanzu.
Allah. Har an fara kenan.
An fara.
Kada ki faɗa min.
Wallahi.
Kamar menene kike so?
Kawai yanzu ka san me nake so ka taho min da shi?
Sai kin faɗa.
Ka taho min da irin dai ɗan taura haka da tsamiyar biri, ka san ta? Ita nake so da Allah ka taho min da shi, kar ka manta, ka ji, da kuka kwalban nan.
Ko?
Eh mana, da goruba.
Shi ma.
Shi nake so ka taho min da shi.
Na ji daɗin wannan wai.
Ka san yanzu an fara. Eh mana.
Hada da jori iri ne.
Allah. To kaga yanzu kaga ai sai ka dawo namiji abin ka ko?
Ko?
Ai mana, hankalin mu a kwance. Muna jin daɗi ko ya kace?
Ƙato dai an daina kawo.
Muna ƙasaita.
An daina.
Eh mana, sai dai makiya su ji kunya.
Ko?
Eh mana.
Kar ta ji ba, kar ta ji ba.
A to ina ruwanka in ta ji? Ta isa ta dake ni ne yanzu?
Sai ta make ni.
In ta make ka ba zan shiga maka ba?
Ai.
Ka san yanzu ba tsoron ta nake ji ba. Kuma ba za ta taɓa mai ciki ba. Ai mana. Kaje to, ta Allah ka kamanta.
Shikenan.
Ka tawo shi.
Sai na ji kamar in koma.
Kai dai kawai ka je ka kawo mana.
Da Allah.
Kai mana.
Shikenan, kada ki damu.
Yawwa, mu je to in saka maka. Da Allah ka kamanta ka ji.
Sa mantawa.
Yawwa, ka taho min da shi.
Annabi na bin adadin mantawa.
Bye bye.
Allah ki kare da shi.
Bye bye. Kalle ka ga. Sai ka dawo. Yanzu kai dan Allah haka bai fa ba? Ai kana taya ni ko ba haka ba ne?
Ba wai. Ina jin daɗin aiki.
Da Allah, da gaske.
A'a, ya haka? Kina jiga ni ba.
Kai kuma da Allah ni in ba za ka taya ni ba ka tashi, ni ba na son irin wannan.
Bayan ma mun gama.
Kai mana za dai a gama. Amma ana yin aiki kawai kana wa mutane mita.
A ni ban ruwa ya taɓa ni.
To ba ka son ruwa ya taɓa ka ai sai ka tashi. Ko dole ne maka ka zo sai ka taya ni.
Kin ne bi.
Oho. In gaya maka.
Gidan Idris, Gidan Idris.
Kai, kai, kai. Dan Allah ne gidan Lawan mai citta?
Din ne.
To dan Allah dan zo mai ka.
Ni?
Eh, yi min sallama da shi.
Ban je ba. Ko ai kai kai ke.
A'a, ni doctor ce wacce take kula da shi a asibiti. Na zo duba shi ne.
To nawa za ki bani?
Nawa kake buƙata?
₦50.
₦50 kawai? 50 kawai kake buƙata?
Eh, to ai ta yi yawa.
Ba matsala, karɓi. To kira min shi.
To shikenan. Malam Lawan mai citta yana nan? Salamu alaikum. Malam Lawan mai citta yana nan? Zin zin zin. Malam mai citta yana nan?
Allah dan gyara mini a nan. Wannan me ne?
Zin.
Kai. Ya haka.
Na ifa.
Ya haka. Ban Yi waje.
Ai ko na haka Take neman sa.
Bai nan, yi waje. Yi dai waje. Bai nan. Sha sha sha. Ko daga ina aka tuto wannan sai Allah. Wannan me? Kai! Ni wannan yaron.
Kai ka dawo, ka dawo, ka dawo mana.
Ko?
Idan ka fita me za ka iya masa kana mace?
Haka kuma. Ci gaba. Ya yi wa kansa.
Eh, ya ce yana zuwa.
Dan tsaya, tsaya, tsaya. Tsaya. To wannan lafiya? To.
Dan iska ba ne.
Da mun nan kama shi na gaya miki wani ɗan karan.
To kai ina za ka iya kama shi? Kana mace. Har ka je ka bi shi ka kama shi in bai naɗa maka duka ba wallahi a wajen nan.
Na yi shiru.
Ha?
Na yi shiru.
Ka bari mana maza su yi magana.
Na yi shiru.
Har idan ka bi shi kai me za ka iya mishi?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina yini?
Da mutum.
Lafiya?
Lafiya kalau da komai ka ce.
To ya aka yi?
Lawan mai citta yana nan?
Mai gida ka ji fa.
Ishe ni kallo ba.
Za ta gane gurin ta bara ta dawo mana.
Za su dai haɗu can.
Hey!
Lawan. Sannu Lawan.
Dakta ne yau a gidan?
Wallahi ni ce yau a gidan.
Sannan Ya jiki da sauƙi.
Sannu Lawan, ya jikin? Lawan, ina tausayin ka wallahi.
Ko dakta?
Wallahi Lawan.
Na gode, aiki na ta ɗawainiya da ni sosai.
Wallahi ba komai wallahi Lawan. Sannu, Allah ya ƙara sauƙi Lawan.
Amin, amin.
Sannu sannu.
Sannu dakta, daga gida?
Wallahi daga gida nake.
Gaskiya kin yi ƙoƙari, Allah bar zumunci.
Amin amin. Sannu Lawan.
Duk ɗawainiyar da aka yi da mu a asibiti ba a yi ba sai da aka biyo mu gida.
Wallahi ba komai Lawan.
Gaskiya irin ku a daktoci ba su da yawa.
Ai ka cancanta, ka cancanci hakan a maka hakan.
Ko?
Sannu wallahi.
Na gode sosai.
Yawwa. Na ce ba akwai maganar da nake so za mu yi da kai.
Ni?
Eh.
Ina jin ki.
Ni ba gaskiya ƙaunar ka nake.
What?
Yes. Ƙaunar ka nake kuma son ka nake.
So,
Ya daɗe a zuciyata, ba zan iya riƙe ta ba. Ya ka gani?
Dakta, kin san matata. Ba sai an gaya miki ba.
Ba matsala, ni ba ni da matsala, na san ta ai.
Dakta.
Lawan, Dan Allah, dan girman Allah, wallahi son ka nake, Lawan.
Dakta. Na sani.
Gaskiya Lawan, in dai baka amince min ba wallahi za a samu matsala. Wallahi ƙaunar ka nake. Ba ni da matsala da matarka, zan iya da ita.
Dije fa.
Na sani mana, dakta.
Mutanen cikin gida ma kina ganin yadda suke, barantana fa ta kasance ina so ba na so abin da zai haifar miki, kin ga ke ta abu nan ne ta al'umma ne.
Na sani, Lawan.
A zo a samu matsalar nan.
Na sani.
Dalili na a zo.
Ba za a samu matsala ba, sai na kula ta ba. Kai sai na kula ta. Ba zan kula ta ba, Lawan.
Kishiya fa. To yanzu a misali in na amince miki. Kin ga gidan nan babu space, dakta. Da zan ajiye ki.
Ba matsala. Ina da gida.
Kina da gida.
Ina da gida, ba wani matsalar wannan. Da gaske nake, Lawan. Da gaske nake, kar ka ji damuwa. Kar ka ji komai.
DJ, kin san tana da ƙarfi kuma kin san ƙarfin ku bai zo ɗaya ba fa da ita ba.
Lawan, kar ka ji damuwa, ni wallahi ina ƙaunar ka, ka amince mu, burina kawai ka amince mu.
Na amince. Na amince.
Kot, kot.
To, shikenan Lawan, zan wuce.
Na gode.
Baby na, rabin raina. Ba damuwa, na gode sosai.
Na gode, dakta.
Na gode. Yawwa. Bari in sauke maka labulen ko? Ba zan fita ba.
Kai, rijiya za ka hau, hau.
Sai an jima?
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. Hajiya Dije. Sannu da dawowa. Ya da harara kuma? Haba, ai ba na so yanzu wani abu ya shiga tsakanina da ke. Ai ni da ke yanzu ba faɗa wallahi. Akwai shiri.
Shegiya munafuka me?
A'a, ba za ki ji mutuwar sarki daga bakina ba, amma shiga ciki. Sannu da dawowa.
Hajiya Dije. To ko hauka cewa kika yi?
A'a, ba hauka. Ke dai kawai ki shiga ki je ki fito.
Hajiya Dije Kiris, Dije Kiris.
Dije Dije. Ai ni da ke yanzu ba faɗa.
Kai. Ko ta haukace ne. Yawa mutunci nake da ita wallahi na ta ce min haka. Ya jikin? Me ya faru ne na ga matan nan tana ta min dariya, menene?
Tana miki dariya?
Me kawai tambaye ka ne ai, me ko ka yi halin naka da ka saba ko matan Ustaz Sada ban sani ba. Me ya faru?
Dakta ne fa ta zo duba.
To dak me?
Dakta.
Ta zo wani gida?
Ta zo nan ta duba.
Gidana har cikin ɗaki na ka bari ta shigo min har cikin gida, cikin ɗaki Lawan. Ka batta ta shigo min har cikin gida. An dan yanzu kana ga min Dakta Umaima ce ta shigo har cikin gidana.
Amma zumunci ƙarya ne?
Lawan, wallahi sai na ƙona gidansu Umaima yau. Kafin in kona naku sai na ƙona nasu. Kutumar uba, ni za a shigo min har cikin gida? Ina zuwa, jira ni.
Kar ki je ki fa. Kar ki je ki. Dije, ni ina miki magana, wallahi in kin bar gidan nan da Ka inna lillahi. Wai ita matan nan mai ta mutum ba dai zo maka. Oh my God.
Zai gaya ban ganga baitin da ƙarfi.
Mai gonar ofa.
Dan zantuka na sun zarce na zifi.
Ɗan Sumaila mai kwana aiki.
Kawu ubana ya zarce wa sufi.
Mai gonar ofa.
Duk hasadar kaka bar mai nasibi.
Ɗan Sumaila mai kwana aiki.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Nesa ta zo kusa, al'ummar Kano ta Kudu. Za mu kawo muku shahararren sabon ayyukanmu da za mu fara ɗorawa a wannan lokaci. Ma'ana mai taken ayyukan Kawu Sumaila Waraka.
Kawu Sumaila namu.
Kawu bangon gabas a Kano ta Kudu dubin
Nahiya. Kawu Allah ya saka ma Sumaila mai taimakon bayi.
Haka kuma Sanata Kawu Sumaila shi ya kawo hanyar Gaya to Maiduguri.
Daga cikin ayyukansa ya raba ma limamai mashina guda 500 daga cikin waɗanda suka rabauta. Shi ne wanda ya kawo motion a majalisa ya raba tsakanin rigimar Nijar da Najeriya.
Kowane lokaci a bibiyanmu za mu kawo muku ayyukan Sanato Kawu Sumaila.
Kano ta Kudu taka ce.